Wannan ita ce wata 'yar TikTok mai suna Hadiza, wacce Allah ya mata rasuwa a ranar Lahadi da ya gabata, wadda mutuwar tata ta jawo ɗan cece-kuce a kafar ta TikTok. Tana da bidiyoyi da yawa irin waɗannan a shafinta na TikTok. To amma da Allah ya mata rasuwa, sai wasu makusantanta da abokanta suke ta roƙon cewa da Allah a yi reporting wannan account ɗin nata saboda TikTok su samu su goge shi. Saboda wasu rahotanni na cewa wai an yi an yi a shiga wayarta bayan rasuwarta ko da a samu a goge shafin nata na TikTok, amma an gagara shiga wayar tata. Wannan roƙo na makusantan nata ne kuwa ya jawo magana, inda wasu suka riƙa sharhi cewa to ai tun farko tun tana raye bai kamata ta bar abin da ta san idan har ta rasu za a zo ana roƙon jama'a da su goge ko kuma su daina kalla ba.
Akwai wata gaskiya da azzaluman abokanai ba za su gaya maka ita ba har sai bayan baka raye, wai sai su je ƙarƙashin comment section ɗinka suna rubuta maka wannan gaskiyar. Sannan kuma wasu na faɗa domin ka a lokacin da wannan faɗan ba zai amfane ka ba kai. Idan ma sun yi wannan abin fa ba zai cutar da kai ba, sannan kuma ba zai amfanar da kai ba. Kuma wani abu da zai baka mamaki, idan kana raye abin da suke faɗa akan wannan abin a ɓoye shi, idan kana raye kana aikata abin, su ne masu praising ɗinka, domin za su maka comment da kayi daidai, za su maka liking, sharing, repost, har a ƙarshe ma su fara kururuta ka suna cewa kafi kowa ko kafi kowa iyawa ko makamancin haka. Duk da fa abin nan da kake yi fa ba mai kyau ba ne. Misali, kun san duk me ka wannan magana da nake muku, rasuwar baiwa Allah nan. Kafin mu je ga tambayar da zan muku, ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yafe wannan baiwar Allah, sannan ya sa ta daga cikin ‘yantaccen bayi. Wannan shine fatana akan dukkanin wani musulmi. Waɗanda kuma ba san me ke faruwa ba, wannan baiwar Allah sunanta Hadiza Mako a shafukan sada zumunta, musamman TikTok. Kwana ɗaya da yin wannan posting ɗin nata, washe gari fa aka ce ba ta raye, ta bar duniyan nan gabaki ɗaya. Kuma wannan rahoton ya fito ne daga bakin kamar akwai wani abokin aikinta wanda aka fi ganin su kamar tare suna harkar business. To babban abin da zai baka mamaki shine cikin waɗannan bidiyoyi nata take wallafa a cikin shafukan sada zumunta, wannan mai atamfar da kuka ga atamfar ta fi yawa a cikin shafinta, su suka fi trending kuma an fi saninta da waɗannan bidiyoyi. Amma a cikin bidiyoyin akwai wanda take yin rawa. To sai mutane bayan rasuwarta kuma suke ɗaukowa suke sakawa tana rawa, wai a haka su addu'a, sai su rubutu na addu'a, wai kuma sai su posting ɗin bidiyon. Wasu ma waƙa suke sakawa. To biyo bayan haka ne kuma sai wasu su je suna comment kamar irin waɗannan comment da kuke gani. Wanda in taƙaice muku suna magana ne akan bai kamata ana posting ɗin bidiyoyinta irin wannan ba. Ba ma irin wannan ba, kowane bidiyo na ta kamata a daina posting ɗinsa. Amma an gasu ta ilimi shine kamar za a ƙara mata wani nauyi ne. Kan taƙaice muku, na ga posting da dama ire-iren waɗannan. Ana zuwa comment section ɗin masu yin posting ɗin ana zagin su, ana cewa abin da kuke ba daidai ba ne ba kuma kamata ku zo kuna posting ɗin ta ba. Bayan sanda tana raye tana yin bidiyoyin irin waɗannan bidiyon, amma ba su je sun ba ta shawara ko makamancin haka ba. Yanzu kuma gashi suna faɗa domin ta. A daidai wannan gabar mutane suke ta tambaya da cewa wataƙila fa mutane sun manta ita fa ƙiyamata ta tsaya, duk abin da ta yi na alkhairi zai ta gudana, zai ta gudana, duk abin da ta yi na ba daidai ba shi ma zai ta gudana, zai ta gudana. Ta wannan gaban mutane suke ta tambaya, lokacin da mutum yake raye me yasa ba za ku ba shawara ya dinga yin abubuwa ga baki ɗaya, duk da ba zai mutum ba zai yi gaba ɗaya aikin alkhairi ba, amma me yasa ba za ku dinga ba shi irin waɗannan shawarwarin ba, ta yadda ko da a ce Allah ya masa rasuwa za ku ji daɗi a ce kun ga wannan abun alkhairinsa ne yau aka yaɗa? To a yanzu dai kusan wannan muhawarar ita take trending a kafafen sada zumunta a ƙarƙashin comment section ɗin bidiyon baiwa Allah nan da ake yaɗawa. Domin na ga wata ma mace mai hankali, wallahi wannan rubutun da ta yi sai da ta taɓa min zuciya, domin gaskiya babu wanda zai iya irin wannan rubutun sai mai hankali, mai ilimi, mai kuma tunani. Wannan yasa na bar sunanta ma a jiki. To a ƙarshe dai ni dai shawarar da nake bayarwa, duk abin da kaga ina aikata wanda yake na ba daidai ba, ka bani shawara tun kan yanzu, ba sai bayan bana raye ba kai tunanin ba da shawara a ƙarƙashin comment section. A ƙarshe kuma ina fata Allah Subhanahu wataala ya ji kan wannan baiwar Allah da dukkanin wani musulmi da ya riga mu gidan gaskiya. In tamu ta zo, Allah ka samu cika da kyau da imani.
Akwai wata baiwa Allah da ta rasu a kwanan nan, na ga ana ta posting sama da ƙasa, ana ta fatan alkhairi, ana ta addu'a. Sai yanzu da safen nan sai na ga wani post da aka yi. To ina bin comment section sai na ga wani comment. So shi nake so mu ɗan bi. Abin da yasa ba zan kira sunan ita wanda ta rasu ba, amma dai na san kun santa, kawai saboda respect cewa ta rasu.
Kuma ta iya yiwuwa in yi amfani da wasu kalmomi da ƙila ba za su yi daɗi ba ga ita, maybe da 'yan uwanta. So tunda ta rasu, mu bata wannan, amma ba don wani abu ba. Inda tana da rai ma, to da kiran sunanta zan yi kuma in faɗi son raina. Da safen nan na ga wani post na Safara'u, ta yi posting cewa, "Please, to anyone following wance," wato ga duk wanda ke following ita wannan mamaciyar a social media kenan. Sai ta ce, "On TikTok, please report the account. Her account could not be deactivated due to multiple failed attempts to open her phone." Okay, suna ta ƙoƙarin buɗe wayanta ne ya ƙi buɗewa, sai suka kasa deactivating account. So please, if you are following her or knows who is following her, please help us and report her account so it can be deactivated. Wato suna roƙon al'umma ne yanzu, waɗanda suka santa suke following ɗinta, su je su reporting account ɗinta saboda a deactivating account ɗin, wato a goge account ɗin, TikTok su goge account ɗin. Sai saboda me ake so a goge account ɗin? Ya zama mutane kenan yanzu ba za a iya kallon abin da ta yi ba a da, tunda yanzu ta mutu. To ina scrolling sai na ga wani comment, His Marvelous ya ce, "Why are you guys trying to take it down? Do you want her to just fade into oblivion just because some persons are not comfortable with what she posted? She posted what she wanted while she was alive, so it's what she wanted too. If when she was alive that was what she posted, so what gives you guys the moral right to think it's best to delete it for her because she is dead? You guys are going to take down vital memories of her, like erasing her digital footprint just like that. It's not nice at all." Sai kaman wata, kaman mace ce wannan ne ko namiji ne again a ƙasa, sai ya bi da wani comment wanda nan muke so mu zo. Sai ya ce, "You are not a Muslim, so you don't know what we are saying here." Wato kai ba musulmi ba ne, don haka baka san me muke magana a kai ba. So na gane duk abin da suke nufi, a je a goge account ɗinta, a reporting, saboda abubuwan da ta aikata da ta shuka. Su karan kansu ‘yan uwan nata da masu roƙon da waye ɗin suna jin cewa bata kyauta ba kuma ba abin arziki ba ne. To sai suke ƙoƙarin ya za a yi yanzu duka a goggoge abubuwan nan, su gyaggyara mata makwancinta saboda ta samu zaman lafiya da Allah, sannan ta zauna lafiya da kabarinta har zuwa ranar kiyama. So wannan abin da na gani yanzu sai ya sa na ce, kai, alhamdulillah, wannan wata dama ce da zan faɗakar da muridaina. Duk abin da ka aikata, Alƙur'ani ya gaya mana cewa za ka gani, ko na alkhairi ko na sharri. Babu ayar da ta taɓa ce maka idan ka aikata abu mara kyau sai ka manta, sai ka manta da abin, to Allah ma zai manta da abin. Kun gane? Ku gane inda na dosa. Ko mutane suka ga abin ko suka koyi abin, sai su ma suka manta, to Allah zai manta da record ɗinka. Ba maganan mantuwa ba ne ko maganan ai wiping abin away ya fita daga idon mutane, ko maganan in dai an aikata, an aikata. Wanda ya aikata alkhairi daidai da ƙwayar zarra zai gani, wanda ya aikata sharri daidai da ƙwayar zarra to dole zai gan shi, walau a goge walau kar a goge, yana nan. Wannan record ɗin in kun goge shi daga duniya ku, wallahi yana nan a lahira. Sannan ku tsaya ku yi lissafi, wanda suka riga suka ga abin, suka yi downloading, yana wayansu, ko za ku iya, misali na shiga account ɗin bayan wannan abun, na je na shiga account ɗin, na gani da rawa da su tabarruji da tsamewa da tsukewa da nuna figure da sauransu. Shine abin da aka yi. Clearly ya zama cewa kowa ya sani, ba sai an faɗa ba ma, wannan violation ne na addinin Musulunci kuma take doka ne na addinin Musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da wannan, Allah ma da kanshi ya hana ki fitar da surar ki ana gani. To sai kuke ƙoƙarin yanzu ku kauda abin. Waɗanda suka kalla tun a da suka koya fa suka ɗora akan hanyanta. Kun manta da man sanna sunnatan ne? Duk wanda ya koyar da wani abu wanda ta silan shi wani ya koyi wannan abin yake so ya yi irin abin, to ka sani kana da commission a cikin wannan abin, ko an goge naka ko ba a goge ba. Kun san iya yawan waɗanda suka koyi wannan abin ta.
Ta silan ku abin da kuke yi, misali wannan ta silan ta yanzu mutum nawa ta yi motivated? Abin da ake cewa shi ne motivation yanzu a wannan zamanin. Za a yi motivating ɗinku ne ai in aka baka, in aka wannan, za ka ji ma wani lokacin a interview ana waye inspiring ɗinka, ma'ana wurin wa ka gani kaga abin ya burge ka, kowa ya baka shawara ko kaza, ai wane ne kaza kaza. Idan ka sake abin nan da ake magana akai ya zamanto aikin zunubi ne, kai da kake murnan cewa ka yi inspiring wani, za ka je ka gaya ma Allah dalilin da yasa ka yi inspiring wannan mutum. So duk abin da ka aikata ka sa wani ya koya ko ya ɗora a kai saboda kai, daga nan har duniya ta naɗe kana da zunubin shi. Equal zunubi kuke da shi, ba wai za a kwashe nashi ba ne. Nashi yana nan, sai i times kaza, sai a raba, sai a baka. Irin wanda ya samu duplicating za a yi, za a yi photocopy ne, ba ma photocopy ba ne, irin shi ne za a baka kai ma. Haka kazalika wanda ya koya wurin ka kai ma, wanda ya koya wurin wancan, wanda ya koya wurin wancan. To chain ɗin nan zai zama kai ka kafa wata investment ne na zunubi kawai. Har abada kana nan akan wannan zunubin har duniya ta tashi, sai ranar da wannan fasadin ya yanke wanda ka gina din. Haka kazalika in abin alkhairi ne ka gina din, to haka chain din zai ta tafiya, zai ta tafiya. Danko abin talewa yake, kamar danko ne yana talewa ne. A haifi wancan ya mutu ya bar ma wancan legacy, ya mutu ya kaza kaza. To shi yasa da yawa sai ka zauna kana kallon mutane, wai ni legacy nake so in bari. Kaga mutum yana waƙa fa yake na batsa, na iskanci, kowa ya san mutumin banza ne, wai sai ya ce wai legacy yake so ya bari. Legacy me? Ashe kai mahaukaci ne, har yanzu baka san waye kai ba, baka san me ka zo yi a duniya ba. Idan wani yana barin legacy, Michael Jackson ya bar legacy, kai arne ne? Kai arne ne? Kai musulmi ne, kuma kana da dokoki da Allah ka ya kafa maka da annabinka, so dole ka bi. Ba wai kawai son duniya ta ruɗe mu yanzu mun manta da komai, shikenan kawai irin wani zamani ake wanda kawai kai a kome za ka yi kawai, in dai abin zai tafi, in dai za a menene, baka da matsala ai za ka zo ka tuba. Akwai wani aya cikin Qur'ani wanda yake ban tsoro, yake bani tsoro ayan. Duk sanda na zo kan shi sai na tsaya na yi lissafi, na yi lissafi, inda Allah yake cewa Allah yana gafarta laifi ne wanda aka aikata cikin jahilci, wato baka sani ba sai ka aikata, sannan sai ka tuba da wuri, ma'ana kafin ajalin ka ya zo kenan. To irin wannan ayoyin ba ma considering ɗinsu gabaki ɗaya. Yanzu mutum yana sanan zai aikata laifin kuma zai ce na sa ma kaina lokaci, in na kusa mutuwa zan tuba, tunda kai ne Allah, ranka yana hannunka. Ka manta ayar da Allah yake cewa mutuwa ba za ta zo muku ba sai bagatatan? Ba wanda yake sanin ran da zai mutu duk duniya. Duk wanda kaji ana waye, a'a wallahi kaman ya sani, wallahi kaman ya gani, har ya zo yana ban kwana. Mutum nawa suka yi ban kwanan ba su mutum ba kuma? Same irin kalaman da yin wani yayin ya faɗan kuma bai mutum ba, amma wanda nashin ya faru ne ya mutum, sai a ce kuma jiya jiya fa yake ta cewa mu yafe mai. So nawa mutum zai ce ku yafe min, ku yafe min, kaman ba zan kai ba, kuma za ku ga ya kai, ya ƙara shekara har 50 ma. Sai wanda nashi ta zo akan gaba sai a dinga wallahi Allah na sanar da wasu. Ba wanda yake sani, ƙarya ne, ba wanda yake sani. Annabawa ne kawai Allah ke iya ba su dama ya tambaye su ma wani lokacin. Amma kai dai kuti yau mun kai dai ƙarya kake. So duk abin da kake ciki ka sani cewa dare ɗaya Allah zai wiping ɗinka. Sannan ku masu liking da sharing da comment, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan liking da kake yin nan, wallahi tallahi kana son abin ne. Ayin ka danna zaka ga love ya fito, ko ba haka ba ne? Zaka gani a jiki kuma like. To zaka iya ɗauko wannan hadisin ka fassara shi a wannan surar da muke ciki ta social media. Wa za a gani an shiga misali wannan ɗinka, for you page naka, FYP ka, da an yi scrolling wa za a dinga gani suna faɗo maka? Shi zai nuna maka irin abubuwan da kake consuming. Sannan kake sharing, kake sharing, shi ma ka faɗa ƙarƙashin wancan hadisin. Wanda ya sunnantar da wani abu ko ka taimaka wurin yaɗawa wani abu, wani ya gani ya saba da shi, ko wani ya gani ya fara yi, ko wani abu ya zama kai ne nan kai inspiring ɗin shi, ka faɗa wurin. Bari a kai ga engagement, kana saka comment, kana waye, irin a yayi kyau, nice da sauransu. So duka maganganun nan gabaki ɗaya, abinda nake so mu dinga wannan shine accountability. Ka dinga sanin me kake yi kana kuma aunawa. Shi yasa ka koya mana kullum idan ka yi wuni da daddare ka dan zauna ka lissafa yau mene na alkhairi, mene na sharri, ka gane saboda ka gyara gobe. Ku dinga reflecting on me kuke sawa a social media. Shi yasa so da dama, so da dama Akwai wanda za ga sun mun magana wai za mu yi bidiyo ko za mu yi kaza. Idan na ji bidiyon ka irin yanda ya dosa, wani abu ne na shashanci da hauka, babu ilimi ko kaɗan a ciki, to ba na ƙaunar yin shi, nake zizzillewa. Sai a ita cewa wai shi on TikTok bai san wani waye waye, ni ba na collaboration, ba na kaza. In yi collaborating da kai akan me? Mu tafi wuta tare? Ba zai yiwu ba.